Godiya da ya nuna muna wannan rana, domin na jima ban sadu da ku ba, amma anago ya kama ni. To yau alhamdulillahi anago ya ƙare, kuma gashi bugu da ƙari tarbiyyar naku ya yi kyau. Na gode muku, Allah shi muku albarka, Allah ya saka muku da alheri. Ina ƙara godiya wajen Allah da ya sa na sabka lahiya bayan na ba da liddai wajen wanda mun ka nuna ma ƙasa, Président Bazoum Mohamed. Allah shi mishi jagora, Allah ya sa ya zamanin shi lafiya, ya ƙare lahiya. Abin tarihi ne, tarihi ko wannan naku ne, na ƙasa gaba ɗaya ne. Shekaru 10 an yi abubuwan tarihi da yawa, ba sai na zana su ba, na san kun san su. Ƙasarmu ta sake fuska. Ko da yake ƙasa ta sake fuska, kun sani aikin ƙasa bai da iyaka. ‘Yan karin magana suka ce daji ne baya da garka. Ƙasarmu alhamdulillahi lalle an yi abin a zo a gani. In Allah ya yarda, tsara bayan tsara za mu ci gaba da gina ƙasarmu. Domin aka ce dama sannu-sannu ne ruwa suke kashe salka. Alhamdulillah jama'a, ina fata Allah ya ba mu kwanciyar hankali, kuma Allah ya ƙara muna hikima da haɗin kai da hankuri. Sannu-sannu ƙasarmu za ta shiga jerin ƙasashe masu tasowa. Jama'a, wannan nauyi ba gwamnati kurun ba ya kamata a bari da shi. Wajibi ne duka 'yan ƙasa su kama. Don haka ni girka wannan ƙungiya, wannan gidauniya mai suna Fondation Issoufou Mahamadou, wadda za ta kula, in Allah yarda, da neman kwanciyar hankali da bunƙasa demokradiyya da haɗin kanun ƙasashen Afirka da tattalin ilimi da tattalin lafiyar jama'a da nema ma jama'a ruwan sha da kuma fama da matsala yanayi da kuka sani. Jama'a, ina maimaita muku godiya. Allah shi muku albarka, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya bar mu tare, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Na gode, haza wasalam. Na gode. Merci.